Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa masu daraja, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina so yin mana tini ne ko in ce nasiha wa dukkan musulmin duniya baki ɗaya, musamman ma mu mutanen da ke rayuwa a arewacin Najeriya. Sanannen abu ne yadda yankunanmu na arewa suke fama da matsalar tsaro, rashin ilimi, tashe-tashen hankula da dai abubuwa masu tarin yawa da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Wannan tsohuwar magana ce da kowa ya santa. To amma babban abun da yake damunmu, ga shi dai muna da matsaloli masu tarin yawan gaske, amma har yanzu idan ana magana akan waɗannan matsaloli, su ɗin dai ake sake nanatawa, ake ta faɗansu ta wasu sigogin saɓanin yadda aka faɗe su a baya. Har yanzu jagororinmu ta fuskar siyasa, addini da sarakunan gargajiya da makamantansu, har yanzu an kasa kawo mana wata hanya wadda take ita ce mafita ko wacce za mu bi mu samu sauƙin matsalolin da suke damunmu. Gashi yanzu siyasa ta karato, tunda har muna kallo abubuwan da suke faruwa yanzu, har ma masu neman madafun iko suna bayyana manufofinsu da kuma inda suka dosa, wanda hakan yana nuna mana cewa matsalar mu ba ita ce damuwarsu ba. Yaya za a yi su ci zaɓe? Wanda ba sa kan kujera, ya za a yi su samu su hau? Waɗanda suke kai kuma, ya za a yi su dawwama a kai? Ala ayyi halin dai, tun da muka tashi kullum wannan shine damuwar al'ummar shugabanninmu: ya za su ci mulki, ya za su jagorance mu. Matsalolinsu mu ba su ne damuwarsu ba. Abin da nake so in haska mana anan shine mu sani, shi dai musulmi duk inda yake a faɗin duniya ana so ya kasance wayayye ne, domin addinin Musulunci shine ya zo da dukkan wani ci gaban da duniya take tinƙaho da shi a yau. To bai kamata mu musulmi mu kasance ba mu da wayo ba, ya zama na kullum an ci gaba mu ne a baya. Ya kamata mu san abin da muke. Kana musulmi, ya kamata ya zama kana da wayewa da gogewa akan dukkan wani abin da ya shafi rayuwa ta gidan duniya da kuma yadda za ka gina lahirarka. Sau da yawa akwai abubuwan da suke zuwa mana, mukan kau da kai da su, muna kallon su abu ne a duniyance, wanda alal haƙiƙa mun sani duk wanda ka gan shi a lahira, matuƙar ɗan adam ne shi ko aljani, to tabbas ya zo duniya ne. A duniya ne za ka nemi lahirarka, kuma a cikin abin da kake ganin ba komai ɗin ba ne, a nan ne dai za ka nemi lahirarka. Idan kuma kai wasa, a inda kake ganin ba komai ɗin ba ne, a nan ne za ka rasa duniyarka kuma rasa lahirarka. Ba ma fatan mu irin wannan rayuwar. Mu sani kyan uwa, abin da nake so in ji hankalin mu anan shine da malamanmu da 'yan siyasan mu, kai da koma waye, da duk wani wanda ya yana da wata hanya da zai isar da saƙo da zai wayar da kan al'ummar mu na birni da na ƙauye, to lokaci yayi da za mu fito mu nuna wa 'yan uwanmu abin da yake damun mu. Ya kamata mu nuna wa 'yan uwanmu su sani cewa a ɗauki wasu 'yan kuɗi a baka ka je ka yi zaɓe, wanda wannan kuɗin ba su wuce su baka abincin rana ɗaya ko lokaci ɗaya ko wuni ɗaya, kai ko da sun daɗe dai sati ɗaya ne, in ma kana da hanyar da za ka samu kuɗi masu kauri kenan. To duk ba wannan ne matsalar ba. Ka sani ya kai ɗan uwa abocin hankali, idan ka zama sila ko ka dafa ta kowace irin hanya wani shugaba a zalimi ya kai ga yin nasara, to ka sani a duk lokacin da ya yi wani abu na zalunci, wallahi kana da kamasho akan abun da ya na zalunci. Idan ka zama sila ka dafa aka yi gwagwarmaya da kai aka kawo shugaba adali, duk lokacin da ya yi abu mai kyau, idan mutane suka yi masa kyakkyawar addu'a, wallahi kana da kamisho. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu ne fa za mu fidda kanmu a cikin matsalolin da muke ciki. Da yawan lokuta malamanmu sun mai da mu ba mu san me muke ba. Abin da nake nufi a nan shine ba ina inkarin ilimi ko malanta ba ne, amma mu sani kaso 95 na matsalolin da suke damun mu ba kaddara ba ce daga Allah, wallahi daga mu ne. Amma rashin ilimi da rashin sanin Allah ya sa muna jingina mu Allah matsalolin da mu muka jawa kanmu. Ya kamata ƴan uwa mu sani Allah ya aiko mana annabawa, sun zo sun yi da'awa. Muna kallon a tarihi yadda Qur'ani ya bamu labari, babu wanda ya naɗe hannu ya zauna a ɗaki. Bayan addu'o'i sun yi gwagwarmaya, wasu sun yi yaƙe-yaƙe, wasu sun yi tafiye-tafiye daga gari zuwa gari, daga nahiya zuwa nahiya. Wannan duka sunan shi gwagwarmaya. Da haka suka samu al'umma wanda suke da rabon shiriya suka fahimci shiriya daga gare su yadda Allah ya so. Amma ba yadda za a yi a gaya mana cewa wai mu zauna mai addu'a, mai ta addu'o'i ko mai tunanin za mu samu mafita. Bawan Allah, ka tambayi kanka, shin idan ka ajiye abinci mai kamshi a gabanka kana ta jin kamshinsa, zai sa ka ƙoshi? Kai ka san za ka ce a'a, dole sai ka ci. Idan ka tashi kai gwagwarmaya, ka roki Allah, ka gaya wa Allah damuwoyinka, kuma ka fito Ta kowace irin fiska sai Allah ya dafa maka. Wannan tunanin da aka ɗora mu aka yi na cewa mai ta addu'a, idan ka zurfafa tunani a hankalce, wallahi za a raunana maka imani ne. Abin da nake nufi a nan shine, shekara da shekaru kana addu'a, Allah yi mana kaza, Allah canja mana kaza, canji bai zo ba. Za ka fara tuhumar kanka, shin wai da gaske ma anya addini nan da kake daidai ne? An ce ma addinin ka shine gaskiya, shine akan daidai, ka roƙi Allah, Allah zai biya ma buƙata, amma gashi kana ta yin addu'o'in kullum, madadin sauƙi ƙara shiga matsala kake. Dan Allah ba girgiza maka imani ba? To abin da nake so, yan uwa, wallahi mu za mu canza kanmu matsalolinmu. Ba mala'iku ba ne za su zo daga sama, ba aljanu ba ne za su bayyana, ba kuma Allah ne zai zo ya mana ba. Mu din dai da Allah ya ajiye a wannan duniyar, mu din ne za mu yi wa kanmu. Kamar yadda aka faɗa, lalle addu'a muna yi kuma za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da yi, ba za mu daina ba. To amma mu sani addu'a ba ta tasiri sai da aiki. Dole ne mu yunkura, dole ne mu tashi. Saboda haka ina kira ga yan uwana matasa yan arewacin Najeriya da wanda suke Najeriya da ma wanda suke wajen Najeriya, mu yi ƙoƙari mu faɗakar da yan uwanmu waɗanda suke birane da ƙauyuka, wanda suka gane da ma wanda ba su fahimta ba. Ya kamata mu yi tunani mu nemo wa kanmu mafita, abin da zai kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin da muke ciki. Kullum muna gani irin alƙawura da 'yan siyasa suke yi, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Matsalolin da suke damun mu, 'yan siyasa sun riƙe su ne a matsayin makamai da a yaushe da su suke zuwa su yaƙe mu. Idan aka zo kuna da borehole a unguwarku ya shekara 5 baya aiki, dan siyasa da ya zo kamfen sai ya sa a gyara muku shi. Sai ku ga to ai wani ba mu zaɓe shi ba ma ya mana kaza. Idan aka zaɓe sa ka shi kenan. Kuma da ya ci zaɓen, wannan labarin ya zama tarihi, ba ma za a sake tuna shi ba. To haka 'yan siyasan mu suka riƙe matsalolinmu a matsayin makamai suna yaƙan mu da shi. To yan uwa, ya kamata mu farka. Lokaci mai tsayi ana ta magana arewa mu farka, arewa mu farka, amma har yanzu babu wata alama ko wata manuniya da ke nuna cewa an farka din. Idan muna so mu ci gaba, dole mu ajiye abubuwa guda biyu da suke rayuwarmu. Na farko, ka manta wane ne kai. Ma'ana ina nufi a nan, kar ka kalli kabilarka a lokacin da kake ƙoƙarin neman mafita, ko da wace irin kabila. Ka manta kai wane ne. Musulmi kowa ɗan uwan kowa ne, Krista naka ne, kabila kowane irin yare ne da kai, kowa naka ne. Mu haɗa kai, mu kalli ƙasarmu, mu kalli yankinmu. Sai ƙasarmu ta zauna lafiya ne za ka iya samun daman da za ka fito ka ce kai wane ne, za ka iya samun daman ka yi addinin ka yadda hankalinka yake so. Mun san da wannan, mun tashi mun ga yadda a lokacin da ake zaman lafiya, Kirista zai tafi ya dare, baya shakkan ya je gidan musulmi ya nemi masauki, zai je ya zauna, gari ya waye kama hanya ya tafi. Haka zalika musulmi, don kayi dare baka tunanin nan garin da kake ciki ko unguwar da kake ciki ta waɗanda ba musulmi bane. Amma yau fa a garin musulmin ma akwai unguwar da idan lokaci ya kai wani time din kana gudun ka shiga saboda abin da zai biyo baya. Saboda ka yan uwa, mu yi karatun ta nitsu, mu yi wa kanmu qiyamul laili. Allah kana ji kana gani, Allah ba mu da wanda zai mana bayan kai. Allah ka sa mutanen mu su gane abin da yake damun su, alfarmar Annabi da Alqur'ani. Allah dan matsayin Ahlul Bait, Allah ka kawo mana mafita. Allah kai ne mai yi mana. Allah muna roƙonka ka nuna mana hanya mafi sauƙi, mafi dacewa da za mu bi mu samu maganin waɗannan matsalolinmu. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya ta kowane ɓangare. Allah ka haɗa kawukanmu. Allah ka cire bambanci da saɓanin da ke tsakaninmu. Allah, waɗanda suke shiga tsakaninmu suke kunna mana wuta don su hana mu zaman lafiya, Allah ba mu san su ba, in mun san su sun fi ƙarfinmu. Allah ka fi su. Allah kai mana maganin su, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallama nake a gidan wahayi, gane sun kuye. Na sani.